'Yar gata ce, babi na 58. Bismillahirrahmanirrahim. Ba tare da ya ce da ita komai ba ya ja kujera ya zauna ya shiga cin indomin. Yana gamawa ya nufi ɗakinsa. Sai 8:30 ya fito, a lokacin Zainab na zaune a falo tana gyaran farce. Ganinsa ta yi tsaf ya shirya, da alama fita zai yi. Da wuri ta ajiye nail cutter da ke hannunta ta miƙe. Ina kuma za ka je? Ke waye da za ki tambaye ni inda za ni? Kar fa ki ga ina barin ki kwana 2 ki ce za ki raina ni. Ai duk wanda bai mutunta kansa ba, ba za a mutunta sa ba. Har ga Allah na gaji. Ba yadda za a yi a ce kullum ba ka yini ba ka kwana a gida, ni kuma ka bar ni da gadi. Ya kika iya to? Ni ko nake da yacce zan yi. Go ahead then, matsa min. Ina nan wallahi ba za ka gun waccan karuwar ba. Kada ki sake kwatanta Ruky da karuwa. Ke ba a ce da ke karuwa ba sai ita? In ba karuwa ba wace ce za tana fita midnight party? Dole ka min gori ai yau. Amma bayan parties da kake sa ni zuwan, dole ka gaya min wane party ne kuma ka sake jin na je. Ki daina cewa na sa ki, sabida ke kika yi niyyar zuwa, saboda dama da akwai ra'ayin iskancin a zuciyarki. Matsa min, ba ni da lokacinki. Wallahi ba inda za ka je, ina nan. Ba za ka gun karuwar can ba. Kar ki sake ce mata karuwa. Karuwa na sake faɗa. In ba karuwa ba wace ce za ta riƙe mijin wata har na kwana 3? Ba ta ƙarasa maganar ba ta ji saukar mari a kumatunta. Wajen ta riƙe da mamaki tare da ɗago kai tana kallon sa. Mari? Ta tambaya, hannunta maƙale da gun. Mari? Adil ni ka ɗaga hannu ka mara yau akan karuwarka, ni Adil? Kaɗan daga cikin abin da zan iya yi miki kenan muddin kika sake zagin Ruky. Lalle Adil ka cika butulu. Yanzu akan wata banza za ka ɗaga hannu ka mare ni a fuskata. Matsa min. Ganin ba ta da niyyar matsa mai ya tunkuɗe ta a zuciye ya yi ficewarsa. Sauka ta yi har ƙasa a gun a yayin da hawaye ke bin kuncinta. Kuka take na sosai. Wani irin rayuwa ta jefa kanta? Ko da wasa ba ta taɓa kawowa a ranta Adil zai iya ɗaga hannu ya mare ta ba. Gaskiya ne namiji ba ɗan goyo ba ne. Ko don yadda ta fifita sa a kan iyayenta bai kamata ya yi mata haka ba. Amma komi ya manta, yana mata wulaƙanci har da mari yanzu. Da ƙyar ta iya tattara kanta ta nufi ɗaki. Sai dai har a nan ta kasa daina kukan saboda yacce yake yi mata zafi. Sai can ta share hawayenta ta zauna gaban miro tana kallon kanta. Wallahi ba za ka ci gaba da cutar da ni haka ba. Abin ya isa haka. A waje ranar ma Adil ya kwana. Sai a washegari ya dawo ya nufi ɗakinsa don watsa ruwa. A nan Zainab ta shiga ɗakin, ta shiga inda yake ajiye makulli ta nufa ta zaro na kwaɗon da yake rufe gate da shi. Ta sa a bra nata sannan ta mai replacing da fake one. Da wuri ta fice. Yana gama shirinsa ya fito dining ya yi lunch, zuwa la'asar ya shirya ya sake fita. Ya kai ga buɗe kwaɗon don datsewa ya nemi key da zai shiga ya rasa. Ganin zai ɓata mai lokaci kawai ya fice. A tunaninsa ai ta san kullum yana rufe gate ba za ta yi tunanin fita ba. Ita ko a ciki tana jin ficewarsa ta shirya tsaf za ta unguwa ita ma. Makullin motarta ta ɗauka ta bi sahunsa. Gidajen friend nata da ta jima ba ta je ba ta je yau. Yawo kam sai da ya ishe ta ranar. Ba ita ta tashi dawowa ba sai ƙarfe 7:40. Nan ma don ba ta iya tuƙin dare ba ne ba, tana tsoro. Adil ko yana fita ba da jimawa ba ya dawo. Ranar a nan ya yi ta kiran Zainab amma ba ta nan. Zaune yake a yanzu haka a falo yana jiran shigowarta. Ana cikin haka Zainab ta shigo bayan ta mayar da ƙofa ta juyo. Sai da suka haɗa idanu sannan ta kawar da kanta ta hau tafiya. Ke, ya kira ta a tsawace. Sai dai sam yi ta kamar ba da ita yake ba. Hakan ba ƙaramin ɓata mai rai ya yi ba. Wallahi kika bar ni na sake nanata kaina za ki sha mamaki. Ai ba da ke aka yanka min ragon suna ba. Idan magana kake so da ni ka kira sunana. Wow, ya tafa hannunsa. Wato finally za ki soma maida min magana ko? To ba ni key da kika sata, ɓarauniya kawai. Kar ka sake ce min ɓarauniya. Ɓarauniya na sake faɗa. Kai ma ɓarawo. Kika ce me? Na ce kai ma ɓarawo. Ka min abin da Allah bai yi min ba. Ransa ne ya mugun ɓaci. Kamar ƙiftawar ido ya doso gabanta tare da finciko ta da hannu yana mai murɗewa cike da mugunta. Duk zafi da azabar da take ji bai sa ta nuna masa ba, don kansa ya gaji ya sake ta. Wallahi kar ki ga ina barin ki ki zata tsoron ki nake. Kika ci gaba da hakan bel zan ɗauka in ba ki kashi. Yanzu me kake jira don ka dake ni sai me? Ba ni ce matar da mijinta ya fara duka ba, kuma ba ni ce ƙarshe ba.
Ka dake ni ɗin, amma ka sani kai ma wataran wani zai daki 'yarka kai ma. Useless kawai. Kaɗai ya ce da ita sannan ya bi gefenta ya wuce. Har ya kai ga shiga ɗakinsa ya dakata. Kuma maza ki wuce kicin na siyo kaza pepper soup nake so. Yi ta yi kamar ba ta ji sa ba ta shiga tafiya. Da ke fa nake, ya faɗa a tsawace. Sai na ce maka eh na ji ne tukun za ka san na ji ka? Tana kaiwa nan ta nufi ɗakinta. Bayan ta idar da sallah ta canza kaya ta fito ta sarrafa masa kazar. Tana gamawa ta ɗibi nata. Cinya ɗaya da wasu part masu kyau ƙwaya biyu again ta sa, ragowar ta sa a flask ta kai masa. Kafin ya fito har ta cinye nata ta kora da ruwa. Fitowar Adil ya nufi dining cike da zumuɗinsa ya buɗe flask ɗin. Yana ta neman cinyoyinsa biyu don ya ci. Sai dai ya gama dubansa amma ɗaya kaɗai yake gani. Haka da ya gwada neman wasu ɓangarorin ma ɗaiɗai yake gani. Danƙare. Ke Zainab ina kike? Sai da ya kira ta kusan sau biyar sannan ta fito ba tare da ta amsa ba. Ina kika kai min sauran part ɗin kazar? Cikina. Cikinki? Naki ne da za ki cinye ko kuwa ni na baki? Ko ɗaya, amma na ga haƙƙina ne dole in ci tunda ni na girka. Ɓarauniya ba? To ki sani kin ci haramun. Kanka ake ji. Tana kaiwa nan ta koma ɗakinta. Da dare Zainab ta fito sanye da bum short da vest tana latsa wayar da Luby ta bata. Zama ta kan kujera tare da kunna power button tana kallon TV tana chatting. 10:30 Adil ya fito sanye da kayan barcinsa. Zai ɗauko ruwa a firij. Tsayuwa ya yi yana kallon ta. Ya yi hakan na mintuna 2 ya kaɗa kai ya wuce dining ya ɗauko bottle na ruwa. Duk a nan Zainab bata san da halitta tsaye a gun ba. Har ya kai ga shiga ɗakinsa ya ga ba zai iya haƙura ba. Ke a ina kika samu wannan wayar? Sata na yi, ina ruwanka tunda ba kai ka siya min ba. Tana gama amsa sa ta sa dariya da alama da chatting da take yin ne. Hakan ba ƙaramin ɓata wa Adil rai ya yi ba. Ba ya son ya ga tana walwala. Ya fi son ya ta ganin ta cikin hawaye kullum. Kuma da wa kike chatting? Wai kai kam ina ruwanka? In kana waya da Ruky ko wa take na taɓa yi maka magana ne? Ka daina cika min kunne. Ajiye wayar ki zo. Ya faɗa. Na zo ka yi min me? Cewa na yi ki zo. Ba zan zo ba, in faɗan abu za ka yi say it ina jin ka. Ki zo haƙƙina nake so. Lallai ko. Ka yi ɓatan kai, in haƙƙinka kake so kana iya zuwa gun ita karuwar taka ta baka. Amma ka sani ba ka da haƙƙi a kaina.
Zainab kar ki sa na yi miki na ƙarfi. Kayan ai dama abin da ka saba yi kenan. Fusata ya yi lokaci guda, wai ita waye da zai ce yana son haƙƙinsa ta ce ba za ta ba da ba. Gorar ruwa ya ajiye ya nufi gabanta. Ko tsorata ba ta yi ba, hannunta ya ja sai da ya miƙar da ita daga kan kujerar. Ka sake min hannu mugu azzalumi kawai. Janta ya shiga yi. Ganin haka ta silale ƙasa, ki tashi na ce. Ai wallahi na gaya maka ba za ka sake samun wani abu a guna ba. I belong to Yaya Al'amin. Haka kika ce? Balle ma shi Yaya Al'amin ɗin me zai yi da wacce ba ta haihuwa? Eh ka faɗi ko ma meye ba shi zai sa na baka kaina ba. Ajinki ko a nan ba zan iya yin abin da nake so ba ne? Sauka ƙasan shi ma ya haɗe hannayenta biyu a sama yana wani irin shinshina wuyanta. Wane zai haɗiye ta? Adil ka daina ba na so. Ko sauraron ta bai yi ba. Dabara ce ta faɗo mata ta saita ƙafarta daidai kan abin nasa ta gulle sa. Take ya bar abin da yake tare da sakar da wani mugun ƙara. Abin nasa ya riƙe yana matse ido. A nan Zainab ta samu ta tashi tare da rugawa ɗakinta a guje. Wallahi ba za ka ƙara morata ba. Kar ki bari in kama ki, ya ce da ita lokacin da take sa lock jikin ƙofar tata. Ya fi minti 2 tsugunne a gun sannan finally ya miƙe ya nufi ɗakinsa. Washegari ba yadda Adil bai yi da Zainab ta fito daga ɗakinta ba ta ƙi. Wanki ya loda mata bakin ƙofar yau har da iron. Ga shi in kika fito ki wanke min su duka kuma ki goge, wallahi in bai min ba za ki sha mamaki. Yana kaiwa nan ya fice. Sai da ta tabbata ya fita sannan ta fito baki ta sake ganin yawan kayayyakin da kamar ba za ta wanke ba. Sai kuma ta tuna da abin da ta mai jiya. Muddin ta bari ta sake mai wani abin yau yana iya zane ta. Sabida tsaf zai rina. Kamar wacce za ta yi kuka ta tattara kayayyakin nasa ta wanke mai. Suna bushewa ta bi su da guga. Bayanta kamar zai ɓalle. Sai da ta gama mai nasa sannan ta shiga yin nata ita ma. Sai tunawa take time da take gidan Yaya Al'amin. Da zarar wankinta ya taru shi da kansa yake sawa a wanke a kuma yi mata guga. Bayan wasu watanni. Maganar aure fa ba fashi. Gini har an kammala an soma jere.
Ba aikin Zainab yanzu sai kuka kullum, ba za ta iya zama da kishiya ba, kishiyar ma wacce ta ji boko fiye da ita. Tunanin kalar rayuwar da za ta shiga muddin ta bari Adil ya auro Ruky Mama kawai take, ta sani tamkar baiwa zai maida ita. She can't take it. Yau da misalin ƙarfe 1n rana Adil ya shigo gida da almajiri biye da shi, yana riƙe da akwati na tsakiya ƙwaya ɗaya. A falo ya umarci yaron ya ajiye mai sannan ya sallame sa. A nan ya shiga ƙwala wa Zainab kira. "Ke Zainab, ina kike? Ki fito da Allah, kina ɓata min lokaci." Tana kwance bisa gado tana aikin kuka ta miƙe ta zo. Da ƙafa ya tura akwatin side nata. "Ga shi, wannan naki ne." Kayan faɗar kishiya ko me ake kira? Ƙarasowa ta yi a natse ta tsugunna ta buɗe akwatin. Dududu bai fi atamfofi biyar a ciki ba, nan ma ba sufa ko makamancin haka ciki. Sai wasu local inner wears ƙwaya biyar da shampo na 'yan 350 guda ɗaya a ciki, sai 5,000 a gefe. Kai ta kaɗa sannan ta miƙe tsaye tana kallon sa. "Adil, ko da tunkiya ce za ka auro mata wata ba za ka kai mata wannan abu ba balle ni mutum. Me wannan yanzu? Kana ganin ka min adalci kenan? Akwatuna nawa ka kai gidan su Ruky Mama?
24. Amma ni da yake ka mayar da ni tamkar wacce ba haifarta aka yi ba za ka kawo min wannan tsummokaran. A haka ne kake tunanin za ka yi adalci tsakanina da wacce za ka auro? Ba ki san wani abu ba, wannan ɗin ma ban yi niyyar kawo miki ba. Mutumin da na yi sayayya a shagonsa ne ya ce lallai sai na kawo miki wani abu. Kuma tun wuri is better ki daina haɗa kanki da Ruky. Kin ga na farko ita ba sadakarta za a yi min ba, da kuɗina zan auro ta. Ba kamar ke ba, ke da aka wullo min ke. Na biyu Ruky ta fi min ke tunda ita masters holder ce, ke kuwa ko digiri ba ki da. Na uku garau take, at any moment tana iya ɗaukar ciki ta haihu, ba kamar ke da ba ki da amfani ba. Kin ga ko a nan ma za ki san matsayinku ba ɗaya ba ne. Ki taimaka wa kanki ki bar wannan complain ɗin. Haka ka ce? Haka yake ma, so ni zan koma. Ɗan tsaya, ta faɗa masa. Kicin ta nufa da wuri, bayan second ta fito riƙe da galan na kalanzir da ashana. Baki ya saki yana kallon ta lokacin da take bulbula kalanzir ɗin a kan kayan. Sai da ta tsiyaye tas sannan ta ƙyasta ashana ta wulla a kai. Balbal ya soma ci. Ka sani ko da a sadaka ka same ni ba a wahala ka tsinto ni ba, da za ka kawo min ƙananan zannuwan 3,000 ka yi tsammanin kuma zan sa su. Ke! A nan ne bakinsa ya buɗu. Asarar dukiya za ki yi min? Dama in ba zanin dubu uku ukun ba ki gaya min wane zanin ne ya fi cancanta da 'yar sadaka? Tana hawaye sosai ta ce, "Adil, me na taɓa yi maka a rayuwa?" To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za.